Akwai maganan haɓaka kasuwanci a tsakani, akwai kuma maganan inganta tsaro a tsakanin ƙasashen nan, akwai kuma maganan gyare-gyaren hanyoyi da zai haɗa wa'annan yankuna, kamar misali abin da ya haɗa Chad, Cameroon da Nijar da Najeriya. Da hanyoyi da akwai hanyoyin kasuwanci wanda in aka gina su zai haɓaka kasuwanci kuma zai ma rage wannan matsalolin rashin tsaro ɗin. Sannan kuma an yi maganan yadda za a dakushe safaran muggan ƙwayoyi a tsakanin wannan yankunan. A halin da ake ciki, muna da sojoji na haɗin gwiwa wanda suke nan suna fafatawa. Sannan kuma akwai abubuwa da ya addabi mutane, musamman ma wanda wannan itilafin ya ɗaiɗaita su, ya raba su da mahallansu, ya za a yi a maida su gidajensu, mahallansu, inda gonakinsu suke, su zauna lafiya da al'ummansu. Kawo tsaro, tabbatar da tsaro da kawo tsaron da tabbatar da shi, da kuma baiwa su ainihin jami'an tsaron da sauran 'yan sa kai da sauransu da suke taimakawa wajen tabbatar da tsaron, duka dole ne a ga duk abubuwa da za a yi na taimakawa da gwamnatoci da ƙungiyoyi da masu hannu da shuni da za su taimaka. Dole ne a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ga cewa an magance wannan matsala na tafkin Chadi.
Mai girma gwamna, a matsayinka na sabon shugaban ƙungiyar gwamnoni na bakin gaɓar tafkin Chadi, akwai asusu da aka ƙaddamar na wanda zai taimaka wajen raya tafkin na Chadi. Ta yaya za ka yi aiki domin samun nasararsa?
Eh to, dama ka san shi wannan tsarin ba wai sabon tsari ba ne ai. Za mu ɗora akan abin da muka tarar ne. Domin idan ka zo ka bijiro da abin da babu shi ne za ka samu matsala. Amma in ka ce za ka gina a tsanake kuma ka yi abin da ya dace da tuntuɓa da kuma fahimta na kowane irin ƙungiya da al'umma na wannan yanki, ba wani matsala da yake ciki, kuma ba abin da zai gagare mu yi, saboda muna da ƙudurin yi da kuma ƙwazon da za mu sa a ciki mu ga cewa, da kuma hikimomin mu ma a matsayin mu na shugabanni, hikimomi da za mu sa a ciki mu ga cewa wannan abin insha Allahu an yi nasararsa.
Ta yaya kake ganin za a samu haɗin kai, ganin yadda aka samu tsamin dangantaka tsakanin wasu ƙasashe da ke tafkin Chadi?
Eh, so ka san shi yawanci akasari idan matsala ya tashi irin wannan, abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, abin da kuma ya shafi diplomasiya, mutane kowa yana sa bakinsa akan abin da bai sani ba. A bar mutane da suka ƙware a harkar diplomasiya su yi aikinsu. Dukkan ƙasashen nan da ka gani na yankin Chadi, ba wai sai da aka samar da 'yancin kai wa wa'annan ƙasashe sannan suka san juna suka zama 'yan uwan juna ba. Kamun ya samun 'yancin kai, kaka da kakannin ƙasashen nan duka a cakuɗe suke, suna zaune a guri ɗaya. In ka dubi tarihin Kanem Borno kawai ya ishe ka. To saboda haka ba wai dogon magana zan yi a kai ba, abu ne da ya shafi harkan diplomasiya da tsaro, wanda kuma wani abu ne da ana kai, kuma insha Allahu ba abin da ya gagari Allah, kamar yadda Allah ya haɗa mu a nan muka yi wannan mitin lafiya, kuma mutane ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an daidaita tsakanin ko ina da ina a ga cewa an rayu a matsayin 'yan uwan juna. Wannan shine abin da za a ci gaba da sa hankali a kai.
Ko akwai mafita a wannan hali da aka shiga?
Mafita shine akwai masana ƙwararru na diplomasiya kamar yadda na faɗa, wanda su suna kai, kuma insha Allahu ba abin da ya gagari Allah. Insha Allahu Allah zai magance dukkan halin da ake ciki, kuma zaman lafiya ya dawo daram a wannan yanki na yankin Chadi da kuma ci gaba da haɓakar tattalin arziki kamar da aka sa a gaba.